Da ya isa ya yi shi kadai ya kadaita da wannan abu. Shi yasa duk wanda ya san Allah cikin sunayensa da sifofinsa ba zai haɗa Allah da wani Allah ba, domin Allah shi kadai ne a cikin sifofin nan kuma shi kadai ne a cikin sunayen nan. Allah sai ya ce afala yanzuruna ilal ibili kaifa kulikat. Allah ya ce to ba za su yi dubi ba zuwa ga raƙuma, raƙumi yadda Allah yadda aka halicci raƙumi. Allah ce ka zauna ka yi nazari ka kalli raƙumi, ai su kam a cikin raƙuma suke rayuwa. Allah ce to ku zauna ku kalli raƙumi, ba wani aiki za a ba su wadda za a ce sai sun je sun yi assignment a wani guba. Wataƙila raƙuman ma suna cikin gidansa ko yana da su, kaga ba wahalan ya dubi waɗannan ayoyi da suke tattare da raƙuma. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin abin da Allah ya yi wa bayi na waɗannan dabbobin ni'ima musamman raƙumi, shine abin da za a hau a yi tafiyar ɗebe shakku a kansa. Za a ɗora mishi kaya, kayan da peacock za ta ɗauka, raƙumi zai ɗauka yunƙuri tashi shi. Shi ne wadda zai iya shafe kwana 10 a cikin sahara bai ci ba kuma bai sha ba. Fatarsa za a je mai a yi tanti kaima da shi irin wadda in waje ya yi waje a shimfiɗa a kafa a shiga a kwana, in an gama buƙata a naɗe a tafi da shi. A yi salka da fatar, a yi takalma da fatar, a yi jaka da fatar, sannan gashin a yi kayan sanyi da gashin. A yanka a ci naman, a kuma tatsi madara a sha, a kuma yi magani da shi. Yanzu wadda ya maka wannan, akwai wadda ya isa yi wani daga cikin waɗannan? Ina jin a suratu Yasin Allah yake cewa awalam yarau anna khalaqana lahum.
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون.
Allah ya ce awalam yarau anna khalaqana lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Allah ce ba za su yi nazari su lura ba. Allah ce su duba mana. Anna khalaqana lahum mimma amilat aydina, mun halitta musu daga abin da hannayenmu suka aikata. An'aman, dabbobin ni'ima, ga raƙuma, ga shanu, ga tumaki, ga awaki, fahum laha malikun. Allah ce su kuma mutane su suke mallakan waɗannan dabbobin. Wa zallalna halahum, Allah ya ce kuma muka hore musu waɗannan dabbobin. Idan ba dun horewan Allah ba, kai ka ga bujumi yayi kama da wadda zaka danne ka yanka? Horewa ce ta Allah. Allah kaɗai ya san iya ƙwaryar garin nan shanu nawa ake yankawa kullum, dubu nawa ake yankawa a Kano. Haka da a kaɗa su da safe, in ba dun horewar Allah ba, mutum uku sun isa su kora shanu 100. Allah ce to ni na hore su. Wani ya je ya kaɗa zaki a gabansa mana, ba saboda ba a hore mashi ba. Wani ya je ya nemi damisa ko cita ya ce bari ya kama ya je yanka mana, sai dai a harbe shi. Allah ce wa dallalna halahum. Amma wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Wallahi ni'ima ce. Faminha rakubuhum. Allah ce daga cikin waɗannan dabbobin kuke hawan waɗansu daga cikinsu irin raƙuma. Wa minha ya'kulun. Allah ce kuma ku yanka wasu ku ci.
Walakum fiha manafi'u. Allah ya ce kuma akwai amfanoni masu yawa bayan ku hau, ku ɗora kaya, ku yanka, ku ci. Walakum fiha manafi'u. Allah ce akwai amfanoni da yawa. Wa masharibu. Allah ce akwai madara da dakusha. Afala yashkurun? Allah ce ba za ku mun godiya ba? Wannan manafi'u a suratul an'am Allah ce wal an'ama khalaqaha.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها يأكلون.
Na'am. Walakum jamalun hina turihuna.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighi.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم.
Allah ya ce wal an'ama khalaqaha. Allah ya ce wa'annan dabbobin ni'ima, Allah ya ce ni Allah ni na halicce su. Lakum fiha dif'un. Allah ya ce kuna da kare sanyi da ɗumama jikinku da su. Walakum fiha dif'un, kuna ɗiban gashinsu ku yi rigunan sanyi da shi don ba mu kanku kariya daga sanyi mai tsanani. Wa tahmilu athqalakum wa lakum fiha dif'un wa manafi'u, kuma akwai waɗansu amfanonin. Allah ce wa tahmilu athqalakum, sannan waɗannan raƙuma suna ɗauka muku kayanku ila baladin lam takunu balighihi, zuwa ga garin da ba za ku iya ɗaukan kayan ku kai ba ko ku kai kanku, illa bishiqqil anfus, face kun shiga halin kakani kai. Allah ce inna rabbakum la ra'ufur rahim. Ka je ka ga yadda ake ma raƙumi lodi. Idan aka yi lodin aka gama lodin, idan ba don ƙudura ta Allah ba bai isa ya tashi ba. Idan ya miƙe wuyansa ya yunƙura sai ya ɗaga. Wa tahmilu athqalakum, Allah ce suna ɗauka muku kayanku ila baladin, zuwa wani gari, lam takunu balighihi, wadda ku ba ku isa wannan garin ba da kayanku, illa bi shiqqil anfus, face kun shiga halin kakani kai. Allah sai ce inna rabbakum la ra'ufur rahim, Ubangijinku mai jin kai ne mai rahama. Saboda kai hore muku su. Yana cikin manafi. A nan kuma suratul an'am yake ta wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم
Allah Allah gwani.
ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan. Allah shine ya sanya muku gidajenku ya zama wajen samun nutsuwa. Ka je ka yi aiki, ka wuni a gona, ka wuni a ofis, ka wuni a kasuwa, to sai ka zo ka samu hutu a cikin gida. Wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan. Allah sai ya sanya muku gidajen tafi da gidanka. Allah ya ce daga fatun waɗannan dabbobin ni'ima. Fatar saniya ne za a jemi, fatar raƙumi ne za a jemi a gyara, a ɗinke, sai a yi tanti da shi. Tastakifunaha yawma za'anikum wa yawma iqamatikum. Allah ce kuna ɗauka cikin sauƙi lokacin da za ku yi tafiya. In tafiya ta yi tafiya sai a je a buɗe, sai a shiga a yi shimfiɗi a kwanta. Wa yawma iqamatikum, haka lokacin da za a yi zango nan ma sai a tsaya a kuma a buɗe a shiga a zauna. In za a tafi a buɗe. Yawma za'anikum wa yawma iqamatikum, lokacin tafiyanku da lokacin zangonku. Allah ce duka mun ba ku wannan ni'iman daga waɗannan fatun. To wannan ma misali ne Ƙur'ani ya bayar. Fatun yanzu Allah kaɗai ya san abin da ake sarrafa su da shi. Wa min aswafiha, Wa aubariha wa ash'ariha. Allah ya ce gashin tumaki, gashin raƙuma, gashin awaki, athathan. Allah ya ce kukan yanke a yi kayan adon gida da shi da fatun duka na bukatun gidanku, wa mata'an ilahin, da abubuwan da za ku ji daɗi zuwa wani lokaci. Allah ce duk na sanya mu. To wannan yana cikin manafi'u. Wa masharibu labanan khalisan sa'igan lisharibi. Allah ce kuma in fitar muku da tacacciyar madara. Mafarki kawai mutum zai yi, a mafarkin ya ci gudu, ya yi escape da ƙyar, ya farka kuma a yanayinsa ka gan shi ya jirkita. So wannan bacci ma da ake tashi, sannan kuma baka isa ka ce raƙumi neto ne kawai ya yi shi ba, ba wannan magana. To Allah ya ce ku yi dubi zuwa ga raƙumi. Sama'i kaifa rufi'at. Allah ya ce kuma ba za su yi dubi zuwa ga sama yadda aka ɗaga ta ba. Manyan ayoyi da Allah ya bayyanar wa bayi shine tsayuwan sama da ikon Allah da ya bayyana a halittar sama. La ilaha illallah. Yana daga cikin abun da sama ya bayyana tattare da ita na kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya, tsayuwarta ba abin da ya riƙe ta. La ilaha illallah. Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawna.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يفصل الآيات لعل يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Allah ya ce Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Shangidi ya ce bighairi amadin kama tarawna. Yadda ka ganta ba gwafan haka Allah ya tsaye da ita. Yumsiku samawati an taqa ala al-ard.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Inna Allah yumsiku samawati wal ardi an tazula wal arda an tazula. Allah ya ce ni na riƙe sammai da kasai kar su zirɗe, kar ƙasa ta goce, kar sama ta rikito. Sai ya ce wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi, ai ma amsakahuma min ahadin min ba'dihi. Allah ce yanzu sama in za ta rikito, Allah ce me kuka tanada da zai tsare muku ita? Har yanzu a harkan technology ba a tanadi abun ko ta kwana na sama in za ta rikito ba. Wala in zalata, Allah ce sama da ƙasa in za su zirɗe, in amsaka huma min ahadin min ba'dihi, Allah ce wala ba wanda ya isa ya riƙe muku su bayan Allah. Amma saboda Allahn Allah ne, ka fi tsoron rufin gidanka akan sama. Ita sama ba ta da gwafa, amma ka fi amintuwa da ita akan rufin gidanka da ko ta ina aka sa filas. Almuhaiminu kenan. Rafa as-samawati bighairi amadin tarawna. Allah shi ya tsaida sama ba tare da wani gwafa ya riƙe ta ba. Yadda ka ganta nan haka ya tsaida ita, haka ya tsaida ita, kuma haka ta tsaya tsawon miliyoyin shekarun nan haka take. Yana daga cikin ayoyi da ya bayyana game da al'amarin sama shine Waton jimawanta da ingancinta. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Allah madaukakin sarki ya ce alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Allah shine ya halicci sammai bakwai, wannan saman wannan. Allah ce abinda aka baku na ilimi ɗan kaɗan ne, shi yasa har yau bincike ake yi, har yau gano abubuwa ake yi. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah ce ba za ka taɓa gani cikin halittar Allah mai rahama wata tangarɗa ba. Farji ilbasara, haka ne? Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji ilbasara hal tara min futur. Allah ce ka ɗan ɗaga ido ka kalli sama ko akwai wani gu da kaga ya taɓa tsagewa. Yadda kaga saman nan haka Annabi Adamu ya ganta, haka ya ganta. Duk wanda ya wuce bai isa ya ce wai a zamaninmu mu saman nan ta wajen kudu-kudu an taba zuwa aka gyara ta, haka take. Don Allah banda Allah akwai wanda ya isa wannan kirar? Sun marji ilbasara karrataini. Allah ce kai ka sake fa ka yi ta maimaita dubi zuwa ga sama, ka lalle ka duk ta inda kake so ka leka. Yanqalibi ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Allah ce ganin ka zai gajiyu, ganin ka zai kaskantu ya gajiya, kai zaka ga ka daina gani dunu-dunu saboda tsaban kallo. Allah ce baka ga wata matsala a halittar Allah. Yana daga cikin aya da sama take da shi girmanta, la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Girman sama din, duk gudun jirgi a ce a jet kaza yana gudu a cikin awa kaza, a cikin minti kaza, bai sai ce ya taɓa wuce sama ba. Wato ka duba faɗin saman, ka duba girman saman, ka duba duniyar da ƙasashen da ake taɗi, duka saman ta rufe kowa, kuma ba ta inda aka tokare ta. To Allah ya ce ya kamata ka ɗaga kai ka kalli sama, kaga ikon Allah, kaga wanda ya kaɗaita. An taɓa ja in ja da wata ƙasa ko wani kamfani cewa su suka yi sama? Babu. Sai Allah ya ce wa ilal jibali kaifa nusibat. Allah ce da kuma duwatsu yadda aka kafe su. Allah ce su daga ido su kalli duwatsu. Mun yi wata tafiya daga Madina zuwa Jizan. Daga Jizan muka wuce ci. Wato shi yasa da aka ji Alƙur'ani yana cike da maganan duwatsu. Za ka ga dutse, ganin dutse kawai hankalin ka ya tashi. Ayoyi daga cikin ayoyin Allah. Idan ka kalli dutsen, tsira yayi, in tsira yayi, wa zai ba da tarihin lokacin da yake ƙarami? Idan ɗauko shi aka yi, aka ajiye shi abin, wa zai iya ɗauko wannan dutsen? Malam, dole ka sallama. Shi yasa ai daga cikin tambayoyin da suke ma annabi, wa yas'alunaka anil jibali.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى
Wa yas'alunaka anil jibal, suna tambayanka game da duwatsu, saboda yadda suka san dutse suke ganin dutse, suka ce to in an yi tashin kiyama duwatsun nan ya za a yi da su? Saboda a tunaninsu wani abu ne da za su gagara. Kai dutse ai kana ganin shi sama sama. Faƙuluk, Allah ce ka gaya musu, yansifu rabbi nasfa, Ubangiji na zai sheƙe shi ya narkar da shi. Yadda ka ga kankara yake melting, haka duwatsu da su yi melting su yi daidai da ƙasa. Fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta, ba tudu ba kankara. Wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Wa taral jibala, Allah ya ce zaka ga dutse ranar alkiyama, tahsabuha jamidatan, kai sai ka ɗauka a sandare yake, yadda ka san shi za a iya takawa a hau. Wa hiya tamurru marra sahab, amma shudewa yake yadda gajimare, yadda kankara ke narkewa haka yake narkewa, sai ya zo ya yi lebur da ƙasa. Allah sai ya ce musu to ku daga kai ku kalli dutse. Dutsen nan yana daga cikin mafakarsu. Idan yaƙe-yaƙe ne, in menene, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kogon Hira yake zuwa yake wannan zaman kafin a mai wahayi ba. Lokacin da suka fita za a be su, ba kogo suka shiga suka ɓoye da sai na Abubakar ba. Da yadda Allah ya shimfiɗa ta, da yadda muke rayuwa a kanta, da mu da dabbobinmu. Tsarin ya dace da kowa. A kanta za ku yi tafiya ku yi rayuwa, dabbobi su yi tafiya su yi rayuwa, komai ya yi tafiya ya yi rayuwa. Amma inda ɗan adam ne zai yi nashi, to da ka samu yadda za a yi wa mutane daban, yadda za a yi wa kaji nasu daban. Wallahi haka ne. Idan kana tafiya ba kamar toka ba ce za ka taka, mota za ta taka, jirgin ƙasa zai bi kanta, jirgin sama zai yi gudu a kanta ya tashi, dabbobi da su yi tafiya a kanta. Huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan.
الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Huwa allazi ja'ala lakumul arda, Allah ya ce shine ya sanya muku wannan ƙasan, shi Allah zalulan. Wallahi ba zai sarrafu ba in ba Allah ya hore shi. Shi yasa ya ce idan ka hau abin hawa ka yi addu'a. Alhamdulillahi alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya hore mana wannan abun da muka hau din, ba za mu iya sarrafa shi ba in ba don Allah ya hore. Ba zai yiwu ba. Mutum ya hau doki ya sukwane shi, ya hau raƙumi ya sukwane shi, ya sa shanu a gaba, ya hau mota, ya hau keke, ya hau abin hawa. Duka idan Allah ya hukunta wani abu zai faru, mutum da birkinsa ba birkin ne ya ƙwace ba, zai je da ke abin da zai daka, sai kuma an zo a samun birki yana ci. Ka sani a lokaci guda kana tuka mota, kana kallon gabanka, kana kallon wancan miron, kana kallon wancan miron, kana kallon na baya, wallahi horewa ne na Allah. In lissafi ne wallahi baka isa kai ba. Amma duk abin da zai gifta ta can kana gani, ta nan kana gani, kuma a lokaci guda kana kallon gaba, kuma miron da ke kanka shi ma kana kallon baya. Don Allah in ba don horewar Allah ba zai yiwu. Ba zai yiwu ba. To lokacin da ka hau ka yi godiya ma Allah, ka yi addu'an hawa abin hawa, dabarar ka ba za ta tuka mota ba. To Allah ya ce ga nan ƙasa yadda ya shimfiɗa shi. Waɗansu harkan cin abincinsu kenan a harkan filaye. Akwai wadda ya yanka filayensa bayan ya sayar suka raba kuɗin da Allah ne. Haka ne. Ka ci abinci abinka ya hore ma.
To amma kuma duk da haka mutum sai ce ba zai bi shi ba. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Allahu akbar. Fadhakkir, Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi wa'azi, ka tunasar. Innama anta muzakkir, iyakarka kai mai wa'azi ne kai. Iya abinda aka ɗora wa mai da'awa ya yi kira. Bayi bayin Allah ne ba bayinsa ba. Wahayi wahayi ne na Allah ba nashi ba. Abinda Allah ke so ka kulla alaka tsakaninsa da bayinsa, in kai wannan aikin kai kuma zai biya ka. Amma bayi ba naka bane, wuta ba taka bace, aljanna ba taka bace, addini ba naka bane. Fadhakkir innama anta mudhakkir, kai wa'azi, iya aikinka wa'azi. Fa innama alaikal balag wa alaina hisab. Allah ce iyakar abinda muka dora maka isarwa, wa alaina hisab, mu kuma hisabi yana kanmu in ji Allah. Kai dai gaya musu, isar musu da saƙon Allah, mu kuma da mu yi hisabi ma kowa. Wa ma alar rasuli illa albalag. Allah ce ba abinda muka dora wa manzo sai isar da wannan sako. Saboda haka abinda ke kanka isarwa, abinda ke kanka isarwa. Lasta alaihim bi musaitir. Allah ce kai ba mai tilastawa bane a kansu, baka da ikon ka ɗauki mataki akan wadda bai bi ba. A'a, nan kuma sai dai in wadda dama hakkinka ne ka kula da shi, ‘ya'yanka ne, iyalanka ne, wani wadda yake ƙarƙashin kulanka ne, to wannan. Amma tsakaninka da mutane yi musu wa'azi. Fa inna ma alaikal balagu wa alaina alhisab. Wa ma anta alaihim bijabbar. Allah ce ba mu sa ka mai tilasta ma wani ba. A wani ko Allah ya ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين.
Walau sha'a rabbuka, inda ubangijinka ya ga dama, la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, da dukkan mutanen da suke duniya sun yi imani. Hikima ce tashi, tsari ne nashi. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Sai Allah ya ce wa annabi afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin? Yanzu kai zaka iya tilasta wa mutane har su yi imani? Ba sai yi. A hannun Allah yake. Duk dabarar ka baka isa ka juya zuciyar wani ba. Iyakaci bayanin nan, iyakacin bayani. Wani abin da za ka faɗan wallahi sai ka mutu yadda da shi. Wani kai in ka faɗan ba zai yadda ba, wadda ya ji ne in yi mai bayani sai ya yadda. Haka ne ko ba haka ba? To iya abin da aka ɗora maka kawai bayani. Lasta alaihim bi musaitir. Annabi Salihu ya ce wa ma ana alaikum bi hafiz. Annabi Shu'aib wa ma ana alaikum bi hafiz. Ce ni ba mai gadi ba ne, ba a sa ni kiwon ku ba. Ka tsaye da sallah, ka kiyaye sallolinka, ka kiyaye tauhidinka, ka kiyaye sunna, ka kiyaye kaza, ka kiyaye kaza. Shikenan an sauke nauyi. Ka yi ba ka yi ba wannan kuma kai da ubangijinka. Allah ya ce illa man tawalla wa kafar.
Sai dai wanda ya juya baya ya kafirce. To wanda ya juya baya ya ƙi ya kafirce, yanzu dai ka dubi irin abubuwan da Ubangiji ya kafa hujja da su akan kaɗai ta ƙasa. Da wani dalili za ka yi musun waɗannan abubuwa da aka ambata? Ba wani ne ya ce shi ya yi ba, balle ka ce an rikita ka. Balle ka ce an rikita ka. Yadda rayuwa take gudana, ka kalli tsarin da Allah ya ɗora rayuwa a kai. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu a ce ba wanda ya samar da wannan tsarin. Ba zai yiwu ba, zai yiwu ba. To Allah ya ce illa man tawalla wa kafar, sai dai wanda ya juya baya ya kafirce. To wanda ya juya baya ya kafirce, fa yu'a ayoyin Allah ya bijire. Kamar wadda za a tunasar da shi ayoyin Allah ya bijire ya kafirce. Allah ya ce fa yu'adhibuhu Allah al'azab al-akbar, Allah zai azabtar da shi azaba mafi girma. Allah ya tsare mu. Inna ilaina iyabahum. Allah ce zuwa gare mu makomarsu take, gunmu da su dawo, in ji Allah. Kowa ya gama zirga-zirgansa, Allah ce zai zo ya same ni. Shine ma'anan inna rabbaka labil mirsad. Allah ce ina jiran kowa. Allah na nan a madakata yana jiran ka. Duk abin da za ka yi, ka gama shaye-shayenka, ka gama bushe-bushenka, ya ce yana jiran ka. Shine inna rabbaka labil mirsad. Allah yana jiran kowa. Duk ka gama, inna ilaina iyabahum kenan. Duk abin da kai nan kai ka gama, Allah ce ina dakonka. Za ka koma ko ba za ka koma ba? Koma. Wata rana duk wannan labarin ya wuce, duka ya wuce. Amin. To shi yasa ita rayuwa lissafi ake mata. Wala duk dabaranka baka isa ka fita a sunnar Allah ba. To amma shi mai hankali, dama hankali a yaren musulunci shine abun da ya maka jagora zuwa ga dacewa. Dalilin da ya sa yaro za a ce mishi bayi da hankali, za a iya tura shi makaranta ya ƙi tafiya makarantar, ya je yi ta wasa, saboda bayi iya gane bambanci tsakanin wasa da karatu. Ibn al-Qayyim ya ce kuma ko da mutum zai iya bambance tsakanin wasa da karatu, ya san karatu ya fi wasa, in kuma ya gagara tafiya karatun har yanzu bayi da hankali.
Na'am. Allah.
Abubuwa ne guda huɗu su suke mai da mutum mai hankali. Abu na farko, ya iya bambance abun da zai cutar da shi daga abun da zai amfanar da shi. Ya iya bambance abun da zai cutar da shi daga abun da zai amfanar da shi. Yanzu kaga yaron da ya tafi wasa ya ƙi zuwa makaranta, ai bayi iya bambance abu mai amfani da mai cutarwa. Ya ce to koda kuma kana da ƙarfin tunanin da za ka iya gane abu kaza mai amfani ne, abu kaza mai cutarwa ne, amma ba za ka iya tursasa kanka zuwa ga mai amfanin ba, ba za ka iya tursasa kanka gujewa mai cutarwa ba, ya ce har yanzu baka da hankali. Duk wanda ka gan shi da sigari a hannunsa, ya yadda sigari tana cutar da shi, to amma bai zai iya rabuwa da ita ba. To akwai hankali? Shi kansa ya yarda ba kyau, abu ne da zai taba mai mutuncinsa, abu ne da zai taba mishi addininsa, abu ne da zai taba mishi lafiyarsa. To amma ya gagara rabuwa da ita. Me bambancinsa da wadda aka tura shi makaranta ya tafi wasa?
Babu.
Babu.
Allahu Akbar. Yeah.
Ba wanke riga da guga da iya karya hula shine hankali ba.
Na'am.
Hankali shine ka iya gane abu kaza zai cutar da kai, abu kaza zai amfanar da kai. Wannan kwanciyan kabarin Allah kaɗai ya san iya adadin wanda muka kai su suke kwanci. Ka san da gaske ne, ka san gobe ko jibi da a kai ka, amma duk abin da ake yi a kabarin ba abin da ka tanada. To akwai abin da da a fasa ne a kanka? Tambayar da za a yi don baka santa ba sai a fasa ma tambayar? Abin da za a maka in baka Qur'ani ba, Allah ya karɓi excuse ɗinsa?
Na'am. Babu.
A 'ya'yanka da su koya maka, in kana da jikoki da su koya maka, 'ya'yan makwabta da su koya maka, ustazan anguwa da su koya maka, a ko'ina yanzu za a to baka iya ba, kuma baka damu baka iya ba, kuma rashin iyawan kai baka ɗauke shi kayan gabar ba ne ma, kuma da a je a kwantar da kai a kabari. Jama'a mun fahimta? To haka rayuwa lissafi ake mata. Ka lissafa shekara nawa ne a kanka, kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka. In lokaci ya tafi ka yarda ya tafi, ka shirya matafiya, ka shirya matafiya. Kar ka ɓata lokacinka, kar ka ɓata lokacinka, kar ka ɓata lokacinka, kar ka ɓata lokacinka. Ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata daga 60 zuwa 70 duk da su mutu. Wa aqalluhum, annabi ya ce mafi kashin su ne man yajuzu zalika, wadda zai ƙetara 70.
Mm. Allah.
Ka je ka tashi a cikin masallacinku ka ga mutane nawa ne masu shekara 80.
Mm. Na'am.
Ka leƙa, ka leƙa baka gama shekara 80 ba. To yanzu kai kuma kana da 50 ko kana da 60, to kana jin kai ne za a bar musu a masallacin mai shekara 80 din?
Mm.
A tunda da yanzu kai ka duba baka ga mai 80 din ba, to kai yanzu kana jira kai ne za ka saura mai 80 din?
Na'am. Allahu
Ka ga baka ma kanka lissafi ba. Annabi ya ce daga 60 zuwa 70 galibin al'umma na duk a nan da su mutu,
Akbar.
duk a nan da su mutu, 60 zuwa 70.
Allahu
Jama'a mun fahimta? To idan kana da 40 kaga sai ka yi tunanin saura nawa. Idan kana da 50 sai ka yi lissafin saura nawa. Kaga abin da ya rage ya ishe kama istighfari tukunna. Haka ne? Eh, ya ishe kama istighfari tukunna. Ka duba badakalar da aka yi a secondary school, ka duba tasowanka abubuwan da aka yi. Haba malam, har yanzu bai kamata ka ɗauki layi mai kyau ba? Me ya rage? Wani yawo da ka yi? Me da ka nema? Me da ka samu?
Mm. Allahu Akbar.
To amma kada ka samu mutum yanzu ya yi aikin ya gama ya yi ritaya, in ka ji ashar a bakinsa, a ba da waɗannan shekaru ba. To shine kowa haka annabi ce mafi hankali shine wanda yake tuna mutuwa da abin da zai biyo bayan mutuwa. Wannan shine wanda ya fi kowa hankali. Ayyun nasi akiyas, aka tambayi annabi a mutane waye fi dabara, waye fi wayo, waye mafi hankali a cikin muminai? Yace aktharuhum lil mauti dhikran wa ahsanuhum lima ba'dahu istidada. Wanda ya fi su tuna mutuwa, wadda adadin tuna mutuwansa ya ɗara na sauran, annabi ya ce ya fi kowa hankali. Wadda ya fi tanadi ma abun da zai biyo bayan mutuwa, annabi ya ce a hankali shine first class.
Na'am. Allahu Akbar.
Ɗazu na sallar babayo, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta mishi. Shekaran jiya da asuba jikin ya tashi, wannan wunin kawai yayi da daddare Allah ya mishi rasu. Ɗazu muka yi sallar gaba ɗaya da ciwon da barin duniyan aure ba ma fa kwana ba ne.
Allahu Akbar.
Da ciwon yana zaune lafiya, ciwon ya fara kafin ya tafi. To yanzu don Allah kai me kake da shi na tabbas? Don Allah malam. In ka ce a'a kai baka da hawan jini, a'a baka da kaza, an ce maka magana hawan jini ne? Ba shi ba ne, magana ne kawai na kashe. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa kuma kwanciyarsa hutu yake yi, Allah ya sa hutu ne, Allah ya sa hutu ne. To shekaran jiya yadda muke tare nan haka ake tare, yadda muke tare nan haka ake tare. Yanzu yana kwanci.
Allah.
So nan ko kama kanka nasiha ko kar ka yi ruwanka, ko ka gyara ko kar ka gyara ruwanka, ko ka dai ka mutu mutane za su taru su ma sallah. Allah ya ce inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Allah ya ce sannan Hisabin su yana kanmu, mu ne da mu yi ma kowa hisabi. Allah ya sa hisabin mu ya zama mai sauƙi ne ranar alkiyama. To jama'a, wannan shine ƙarshen suratul gashiya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, da muka yi kure Allah ya yafe mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya biya da aljanna.
Amin.
Allah ya kara lafiya.
Amin. Amin.